Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya, kamar yadda kuke bai da mu. A yau dai, wato kamar yadda kuka saba kuke bai da mu a jihar Sokoto. Yau gani ga wato abokanan aiki na kamar Jamashi Dambe, African Dambe News, da kuma wato damben gargajiya, wato Jamilu wanda ke Malumfashi, wanda ke garin Abuja a zaune. To alhamdulillah, a yau kamar yadda muke muku bayanin cewa Ramadan Garba Ramadan yana kan hanya zai duro jihar Sokoto. To Allah ya kare Ramadan Garba Ramadan zuwa jihar Sokoto. Kafin ce komai, a Ramadan, mutanen Sokoto duk idan su a yanzu haka yana tare a kanka. Me za ka ce wa al'umma tukunna a wannan lokaci?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu dama muka zo Sokoto lafiya. To kuma ina yi wa mutanen Sokoto fatan alkhairi da kyan zato kamar yadda muka zo Sokoto lafiya, kuma insha Allah za mu faranta musu ransu, insha Allah za mu sa su ji daɗin Allah ya yarda.
To Ramadan, kafin mu shiga tattaunawar mu, akwai dama wani sako wanda wasu bayan Allah suka ba da kuɗi suka ce a bawa Ramadan Garba Ramadan. Wannan sako da bayan Allah suka bayar, akalla ba asara ba ya kai wata 3 ko 4, har na koma jihar Kano ba mu haɗu da Ramadan Garba Ramadan ba. To Ramadan, za mu karanto wayannan bayan Allah wanda suka saba da wannan ɗan sako da suka baka suka ce a baka. Na farko akwai Abba Hubbari Sokoto, wanda ya ce a ba Ramadan Garba naira 1,000. Sannan akwai Usama Sanata Gwadabawa, wanda ya ce a ba Ramadan naira 3,000. Sannan akwai Mustapha Audu Maiduguri, wanda ya ce a ba wa Ramadan naira 2,000. Sannan akwai Alhaji Umaru Zamfara, wanda ya ce a ba Ramadan naira 2,000. Ramadan, wayannan bayan Allah wanda suka ba da saƙo, har cewa nake bari a tura wanda suka su bari musu bawa har sai Allah ya haɗa ku da Ramadan. In zaka kai wata nawa, in Allah da zaka ba Ramadan. Ramadan, me zaka ce wa wayannan bayan Allah?
Gaskiya ne. To ba abin da zan ce wa'annan bayan Allah, ina musu fatan alkhairi da kyawun zato. Muna ganin saƙonni yana zuwa wajen ku 'yan jarida, kuna kawo wa 'yan wasa. To gaskiya ne, muna jin daɗi sosai kuma muna godiya. Mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya raba su da mahaifansu lafiya. In mahaifansu sun rasu, Allah Ubangiji ya ji kan mahaifansu. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara dukiya albarka.
To Ramadan Garba Ramadan, ga ka a jihar Sokoto, wanda da yawa ana cewa ai Ramadan ma ba zai biyo hanyar Sokoto ba, duk faɗar da ake faɗa ne. Saboda wannan mota da aka sa, ana cewa kusan Sokoto gari ne, shi ma za a ce yanki yanki ne na ɓangaren Gurmaɗa, wanda aka ce an ga Gurmaɗan nan sun yi dandazo a jihar Sokoto. An ce Ramadan ba zai biyo hanya ba. Ko Ramadan, ta wannan maganganun da ake cewa ba ka biyo, kuma gashi ka zo, me za ka ce wa jama'a?
To maganganu ne dama jita-jita na mutane, za a ce wani ba zai zo ba, za a ce wani ba zai je ba. Gani ake kamar wai muna tsoron Gurmaɗa. Mu Gurmaɗa ba tsoron su muke ba. In ba za ka manta ba, a kwanakin baya har birnin Kebbi mun je, mun buga ƙasa, mun buga ƙasa, sun ƙi ba mu dambe. To kuma ana cewa nan garin su ne, nan ba garin Gurmaɗa ba ne ba, nan garin Jamus ne. Sokoto fa aka ce ma fa. Sokoto garin Arewata ne, ba garin Gurmaɗa ba ne ba. Garin mu ne nan na zo, ba ni nan kamar gida nake.
Ai an ce sun zo sun ƙwace garin, saboda yanzu gaba ki ɗaya an ce inda suke cin karensu babu baka a cikin wannan gari, wato Jamus ɗin ma an ce kamar ɓuya suke yi.
Ba ya magana haka ba ne ba, kawai ka san injurin da na ɗan tafi ne. Ya ɗan yi sanyi. To har yanzu maye yana nan fa, maye ya dawo. Ba su ga sabon aiki da aka yi ba sabuwar shekara. Su je su duba YouTube su gani a jihar Kano sabon aikin da aka yi sabuwar shekara. Na bige an bige ni, dama haka wasa yake. Kuma magana na ji maganganu ana ta cewa wai hannuna ya tashi, hannuna ya tashi. Hannuna ni bai tashi ba, hannuna lafiya lau. Ba abin da zan ƙara cewa sai dan ƙara yi wa Allah subhanahu wataala godiya.
Ramadan, an nuno ka a wato wata ƙasa maƙotanmu, wato Nijar, wanda aka Ramadan yana training. Wasu masu cewa suke wai Ramadan ko kawai ya koma. Sai ga Ramadan yanzu ya dawo. Wato dama da yawa da aka nuno ka a duniya an ganka kana wannan training, ana Ramadan ko kokawa ya koma. Ko Ramadan me zai ce da mutane?
Na ja da baya ba tsoro ba ne ba, kawai shirin yaƙi ne. Ina nan ina sake kawai sabon shiri ne a can da na je. Na ɗan yi training, na motsa jiki. Ba ga na canjawa. Ba ga na yi kuma tuwo na ɗan ƙoshi ba.
Kayi ƙiba.
Na ƙoshi ba. To training ne ai, ba daɗi na sha ba, wahala na sha. Wallahi.
To Ramadan, an ce mutum ya ƙiba fa baya iya wani motsin kirki.
To bana iya wani motsin kirki, kuma na yi aiki a Kano ranar Lahadi. Ai mutum, ai ka duba Alƙalin Bello, Alƙalin Bello ko shekaran jiya an ce ya buge Mai Takwasara.
To Ali Kanin Bello bai fi ni girma ba. Ita dan ba ta da wani magana wai in mutum ya ƙi ba ya ce wai ba zai iya dambe ko wani abu ba, ba haka ba ne ba. Ita kawai dambe sa'a ce.
To Ramadan, gashi Allah kaka, me shirin ka kuma me wannan motar ma dai tukun da ake cewa gashi an sata, an sata, an sata, wanda aka ga cewa an fara damban wannan mota, wanda da yawa hankalin duniya yanzu yana nan jihar Sokoto, wanda da yawa wanda suke kallon wannan wasa ɓangaren Jamus ma wanda hankalinsu ya tashi, suna ganin kamar jarumansu Jamawa ba su sami isowa wannan wasa da wuri ba, sai yanzu suke ta isowa. Ko Ramadan, kana sa ran tafiya da wannan mota?
Insha Allah muna sa ran, ko ban sa ran ni zan ci mota ba, insha Allah muna sa ran 'yan uwan mu za su ci.
Na ga kato da bataliyarka, wato kamar in ce Jiniyo Ramadan, wanda Jiniyo Ramadan a wannan lokaci wanda kuke gani yaro ne wanda shi ma ya fara tasowa, wanda ba da daɗewa ba wannan suna aka masa laƙafi da shi a jihar Kano, kuma yadda kuka ji hiranmu da shi a baya. Amma na ga Jiniyo Ramadan da shi da Bagon Inda sun takowa ministan tsaro baya, wanda na ga tun daga baya ake fareti. Ni da na ji takun faretin nan ma ca nake wani dakare ne suka shigo, amma sai na ga wa Bagon Inda, sai na ga Jiniyo Ramadan a bayansa. To wai tsaya Ramadan, wai yaƙi ma kafin ya je da kai, ni na san wannan bataliyar da wuya ba a rigima da ita ba.
To aka ka san ni ba na tafiya da matsoraci, ba na tafiya da rago. Duk wanda kaga ina tafiya da shi jarumi ne, ko ba haka wani ba. Jiniyo duk inda ake neman ɗan dambe ya kai ɗan dambe, haka zalika Bagon Inda duk inda ake neman ɗan dambe ya kai ɗan dambe. Dan ƴan dambe ne wa'anda ba su da tsoro. To ni kuma a duniya ina son wa ƴan dambe wa'anda ba su da tsoro, ina jin mu'amalar rayuwa da su. To yi sa na iya ɗauko su na ce su taso su raka ni su taho.
Kun ɗauki ɗan lokaci na.
Kuma ni ba da su tare min yaƙi wai na zo da su ba, ko ni na zo da su ne Dakarai ne ko na tura su ne su ma don su samu abin da za su je su taimaka iyayensu, ko ba Saboda haka ni ma na taho da su, amma ba don wani abu.
Dakaranka ne dai dama. Gaskiya ne. Tsawon lokaci kafin ku zo, wanda aka ga da yawa Dogon Messi shi ya riƙe wannan gida, kuma ya daɗe yana fafatawa a wannan gida dan ga baki ɗaya Dogon Messi a ɓangaren Jamus, wanda in an ɗago dole za a ce Dogon Sani, za a ce Dogon Messi a wannan guri. Da kake can kake ganin Dogon Messi yana wannan ƙoƙari ya tara ko ina da ko ina, ya kake ji a ranka?
To ya nake ji ko daɗi nake ji. To ya mu dama haka muke, mu iyalan Nasara, iyalan Autan Ɗan Munza, ai ba rago a cikin iyalan Ɗan Munza. Gabaki ɗayan mu nan da kake ganin mu wanda muke jihar Sokoto duk kusan iyalan Autan Ɗan Munza ne, har Dogon Sanin. Duk iyalansa ne mu. Kuma duk babu na banza a ciki, duk babu na ƙwarai. Iyalan Autan Ɗan Munza babu rago.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya babu rago sai jarumi. Kuma mu da mu gudu gwanda mu faɗi, kuma mu faɗi mun fiya da suna ba mu rama abin da ba za su taɓa rama abin da muka musu ba. Su kudawan wallahi gurma da kudawa, wallahi iya ni kaɗai ma abin da na musu wallahi ba su iya ramawa.
Kana ganin
Wata fansa hira a lahira. Wallahi ni ba ni ke yi ba, Allah ne ke yi, Allah ne ya ara mun lokaci. Kuma ni ko me ne ga ya faru da ni, na yi tausali da Ubangiji, na san Allah ne ya ɗora mun ba wani ne ya ɗora mun ba. Na san babu wanda ya sai ma abin da Allah bai mun ba.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da ake so a samu a dambe mun samu, sai dai mu gode Allah. Mu ko yanzu muka bar dambe mun ci ribar ta. Alhamdulillah, mun gode wa Ubangiji.
Ramadan, da yawa mutane wanda suke ganin wasanka a baya, wanda ko ina aka ce da Ramadan Garba Ramadan, zaka ga cewa kowa tambaya yake dama, to wai Ramadan zai dawo wasa, Ramadan yaushe ne zai dawo? To gashi Allah ya kaka ja Sokoto, kuma gashi wannan dambe da ka to da wannan dakarun naka. Ni dai ganin wannan dakarun, ni kaina nan dai da na gansu na dan ji na ce to kai, akwai shirin da Ramadan yayyo. Amma fa Ramadan, na ga fa gurmaɗa sun cika garin nan. Dan gurmaɗa suna nan sun tara fage, dan na ga su Autan biyar, Autan biyar da yake zumburwa a cikin garin nan, amma da ina ji ko Ramadan bai hango shi ba ne da cikin mara.
Wa Autan Ebiyar, ai ni Autan Ebiyar ana sa yan dambe, ni ba na sa ta shi Autan Ebiyar. Yanzu duk duniya babu wanda yake so ya bige in ba ni ba, kuma Allah ba zai ba shi wannan damar ba da ikon Muhammadu Rasulullahi. Autan Ebiyar duk duniya a yanzu babu wanda yake so ya ga ya bige irina.
To Autan biyar nawa da nawa kuke da shi?
Kisa biyu na mai, bai taɓa bige ni ba.
Da taɓa bige ka ba.
In kuma ya taɓa bige ne, ka bidiyo ko hoto. Ni kuma in ya ce ban bige shi sai in ka bidiyo har guda biyu.
Wanda ka bige shi.
Wanda na bige shi.
Eh. To ga kuma Shagon Audun Tunga, wanda aka ce maybe da kai ta haɗa ka da shi a wannan gari wanda za a wannan wasa. Ya kuke da shi?
Kisa ɗaya na mai, bai taɓa bige ni Taɓa rama ba.
Shi ma bai taɓa rama ba. To gaba, to amma dai masu kallon mu, musamman mutanen jihar Sokoto, wallahi akwai yaƙi a jihar Sokoto na damba, amma saboda haka kar ku bari a baku labari. Ku biyo mu har nan tsawon kusan wata ɗaya Za mu gani yadda za a fafata wannan wasa, don ga su Dogon Messi su ma sun kasa sun tsare, ga su Bagon Inda an to da su, ga kuma Junior Ramadan, wanda kafin in ce komai a wannan lokaci duk za ku gani da Junior Ramadan dakaru wato na Ramadan Garba Ramadan, sannan za kuma ku gani da Bagon Inda shi ma wanda wannan badakare ne wanda aka taho da shi, amma na hango dai idan Bagon Inda kuma kamar nokewa yake zai shiga ban ɗaki. Kowa ya ji labarin goro ma da ya ji muna magana ne ba mu sani ba.
To assalamu alaikum. Sannan kuma akwai kuma wata magana da zan yi.
To.
Shagon ɗan digiri babban kenan. Ina na taho daga jihar Kano na zan zo Sokoto. Ya je ni daga Saudiya ma wata uwar ɗaki na Hajiya ta Saudiya take mun magana, take cewa maye ni dai na san ban san ka ka anshi kuɗin ƙungiya ka ce kaza kaza ba. Ni tun da nake dambe a duniya ba ƙungiyar da na taɓa kira. Ba ƙungiyar da na taɓa kira na ce wai a tura mun kuɗin mota zan zo. In kuma akwai ƙungiyar da na taɓa kira na ce a tura mun kuɗin mota in zo a kawo ƙungiya ta yi, ko kuma ƙungiyar ta yi magana. Ƙungiyar ta yi magana, duk wata ƙungiya ba ƙungiyar da na taɓa kira na ce ni Ramadan na ce a turo mun kuɗin mota in zo. To sai gashi wai an kira ni, wani ya je ya yaudare su da sunana. Sunan namban ma da aka turo mun namban Ramadan Garba na gani, na kirawo namban ma ya ɗaga ya ƙi yin magana. Na yi magana na ce Ramadan ne, ya kashe wayoyin gabaki ɗaya. To don haka ni ba ƙungiyar da na cuta. Inda a ce ina cuta a rayuwata da ba zan yi lassin ba. Inda a ce ina cuta ɗan dambe ko ƙungiya da ba zan kawo wannan matakin da nake ba.
Wani abu ne wanda ya faru na su ɓangaren ƙungiyar kenan?
Yawwa, shi autan ɗan digiri ya kira ni a waya wai yana magana cewa wai shi ɗan digirin kanshi ba autan ɗan digiri ba, shi ɗan digirin kanshi Jamilu kenan. Yana magana cewa wai ni zan mai haka, wai ya sa a tura mun kuɗin mota wai in zo Ogere, wai kuma in ƙi zuwa. Ya je ya tura wani kuɗi, wani ya mai ƙarya da muryata. Kuma duk wanda ya san muryata a voice ɗin da ya turo mun, a voice ɗin da ya turo mun, duk wanda ya ji muryata ya ji kai ji wannan voice ɗin ya san ba muryar Ramadan ba ne ba. Har da Shamsu ɗan Zaki aka haɗa baki ni aka mun wannan abun. Ni Shamsu ɗan Zaki har da shi aka mun wannan abun.
Aka kira ka a waya?
Yawwa, har da Shamsu ɗan
To misali da suka ce sun turo kuɗi, kuma ba account ɗinka ba ne, ba wani abu ne wanda zai ce haɗe da kai, wanda su ma kamar misali za su ce suna da hujja ta wannan abu da suka turo ma da wannan kuɗi.
To ni hatta bankin ma ta suke da na tambaye su wani banki ne, ta suke mun wai bankin sunan mace ne. Ni kuma banki na FCMB ne, Garba Ramadan. Duk wanda ya sani da banki na ya san banki na Garba Ramadan FCMB shine banki na. Ni hatta shi kanshi ɗan digirin ma ni magana ma bai taɓa ɗan da shi ba. Ko da yake zuwa, ko da yake Kano, kaga ɗan kwantirin wada ne. Magana ta baki ni bai taɓa ɗan da shi ba.
To yanzu me za ka ƙara ce musu akan su bincika sosai su tabbatar da wannan gaskiya al'amari?
To da su bincika da kansu bincika duk uwarsu ɗaya uwarsu ɗaya. Ni dai Jamilu ɗan digiri, ni Jamilu, ni dai ina nan ina jiran shi duk sanda muka haɗu da shi ko a waje sai na yi shari'a da shi akan wannan ƙazafin da ya mun. Daga Saudiya aka kira ni aka mun wannan magana, na ce ni ba haka ba ne ba. Ana ta yawo da ni a social media ba ana cewa na anshi kuɗin mutane akan me? Ni ban iya wannan, ban iya cin amana ƙungiya a rayuwa ba. Duk wanda yake cin ƙungiyar dambe a rayuwa wallahi ƙarshen shi ba zai yi kyau ba. Kuma inda a ce ina yi wa ƙungiya wulaƙanci in anshe musu kuɗi ko kuma in yi girman kai ko wani abu, da Allah Ubangiji bai kawo ni wannan matsayin da nake ba. A yanzu kuna gani ba damben ake sosai ba, amma mai mutane ƙara ƙaruwa suke. To muna tare da iyayenmu lafiya ne kuma ba ma cin haƙƙin kowa. To don haka ni dai Jamilu ɗan digiri, ni dai gaskiya ina ƙara ma magana. Na ji ana kana cewa za ka kafa hotona, ka kafa hotona. Ni dai har ga Allah na yi imani da Allah da ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ni tun da nake a rayuwata ban taɓa kira wani ƙungiya na ce mai zan zo ya tura mun kuɗi kuma ya tura mun in ƙi zuwa ba. Ban taɓa yi ba a rayuwata, kuma Allah da bana sa ran in yi haka, kuma ban taɓa zaluntar wani ɗan dambe ba.
To masu kallo dai kamar misali ita wannan ƙungiya ita ma da take nata ƙorafi take faɗa take cewa ta tura Ramadan Garba, Ramadan Garba ya ce dai bai karɓi wannan ba, sai ta tsaya ta bincika sosai, wato ta tabbatar da wanda ta ba wa kuɗi a ciki. Shi bincike in Allah dan aka yi shi za a iya samu.
Ba ma ƙungiya ne ni suka kira ni ba. Shi Jamilu ɗan digiri shi ya kira ni yake gaya mu wai shi zan yi wa haka, wai ya ansi kuɗi a hannun ƙungiya ya tura mu. Ta ina ya tura mun kuɗi? Ni da Jamilu ɗan digiri zan yi shari'a ba wai da ƙungiya Ogere ko wani abu. Ni ban ma san waye ma ƙungiya Ogeren ba.
Ban ma san ina ne gidan dambe a Ogiran ba. Ni ko damben Lagos in ban da Warriors ban ga me in ban da damben Warriors shi yake kai ni Lagos. Warriors sai take kai ni Lagos. Kowa ya san ba wai damben kudu na iya sosai ba, kowa ya san ba wai kudu nake zuwa sosai ba. An san ni na fi yin damben arewa a Abuja, Katsina da
To da fatan dai wannan lamari zamu ce Allah ya kyauta, kuma insha Allah rabbi duk wanda dai a irin wannan take faruwa, idan aka tsaya aka cikakken bincike za a san yanda abin yake insha Allah rabbi. Masu kalmar sauraron mu, kar ku manta muna tare da Ramadan Garba Ramadan a cikin jihar Sokoto, da ni Musbahu Kano YouTube da abokanan aiki na Jamash Damba Kano da kuma Maye fa ya dawo.
Wallahi Maye ya dawo.
Yaya saƙonka zuwa mutanen Sokoto tunda kullum jiran ka
suke ka zo ba?
Gaskiya ne, to mutanen Sokoto ina musu fatan alkhairi. Kuma ga nan Ramadan Garba Ramadan, ministan tsaro. Na shigo da bataliya ta Bahagon Inda da Jiniyo Ramadan. Jiniyo Ramadan gobe ma zai fara aiki, shi ma dan Bahagon Inda gobe za su fara aiki, ni sai jibi zan yi aiki.
Kai sai jibi za ka fara
aiki. Ni babba ne, kai ka sani. Ni sai jibi zan fara aiki.
A gaba su fara shiga su share hanya kafin minista ya fito.
Gaskiya ne.
To kar ku bari a baku labari, ku biyo mu, kar ku manta muna sai da maganin sanyi, muna sai da shaddodi,
da maganin sanyi da maganin zafi da maganin nan?
Ka taba shan maganin sanyi
Kai, na taba shan maganin sanyin Kai, ya mun aiki sosai.
nan. To ya kaji?
Har yanzu saboda shi kusan sanadin shi ma da supporter na da maganin sanyin nan ma yasa ma na biyo ka inda.
Gaskiya ne Ramadan.
Saboda na ji daɗin maganin sanyi sosai wallahi. Muna sai da maganin sanyi da maganin basir da na zafi da kayan takalma da shadda da leshi da komai da komai da kuka sani muna saida.
To kar ku manta ku biyo mu, in Allah da za ku ga wannan wasa da ake fafatawa a wayannan channel channel African Dambe TV, Damben Gargajiya da kuma Musbahu Kano YouTube. A yanzu zan dan hasko muku wayannan dakarai na Ramadan da ya zo da su. Jiniyo zo nan, taso. Ta Ramadan Garba Ramadan ya fita, ga kuma Jiniyo Ramadan. Wato wannan Jiniyo Ramadan, da farko me zaka ce wa mutanen Sokoto ga ka duro jihar Sokoto?
To mutanen Sokoto ina muku fata irin na addinin Musulunci. Assalamu alaikum jama'a mutanen Sokoto. To ni dai Junior Ramadan ban taba shigowa a garin Kano na buga dambe ba, wai a garin Sokoto na buga dambe ba sai a wannan karo. Kuma Allah ya kawo mu mun zo wurin buga dambe, in Allah ya sa da kuma gobe, a gobe gobe za a fara aiki.
To ni fa naga ko dariya ba ka yi tun da ka zo. Naga katako kana bin Ramadan a baya, ka sa Ramadan a gaba. In ce ku dai ka ji labarin gurmaɗin da suke a garin nan.
A bar Allah gurmaɗa, to gurmaɗa Allah ne? Eh?
A'a.
Kawai a fara wasar. Wani Wani gurmaɗa?
A fara wasan. Eh.
A fara wasar kawai.
Sun kai su 20 fa.
Ai ba a san macito ba sai miya ta gari.
Eh.
Aka wasa suka ce ko?
Eh.
To Allah kai mu gobe lafiya.
A zuba a fefe.
Kawai a wace ta.
To.
Za ta fashi.
Za ta fashe?
Sosai.
Ta masu kallon ku biyo mu, kun ji ni da Junior Ramadan, ga kuma Bahagon Inda. Eh, Bahagon Inda wanda tare suka tako suka take wa Ramadan baya. Bahagon Inda gashi nan ya shigo. Bahagon Inda, me zaka ce wa mutanen Sokoto kun da ka shigo?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutanen Sokoto da masu murnar zuwan mu da wanda ba sa murnar zuwan mu, ga mu nan mun zo. Kuma in Allah ya yarda abin da kuke so za a muku, wasa ne za a yi, za mu ba ku mamaki inda ba a taɓa tunani ba.
Misali akwai wanda ba sa murnar zuwan ku?
Eh, akwai mana, akwai wanda ba sa murnar zuwan mu.
Kamar su gurmaɗa kenan ko kuma su a kenan?
A cikin 'yan damba kenan akwai wanda ba sa murnar zuwan mu.
Eh.
Saboda sun san bala'i ne. Bala'i ne ya taho.
Eh.
Sun san ai san me ya baro su san din bala'in ne ya koro su. Kuma mun biyo Mu ma koro su mana.
Kana so ka ce ku ne kuka koro su? Kuma kuka biyo su nan?
Kuma mun biyo su nan din. A nan din ma za mu ba su kayan su in Allah da za mu.
Amma ba kun inda fa na ga tun da ka zo wani gefen wani duwa duwa kake shiga kake buya.
Ai kai ka sani ni maciji ne sari ka noƙe. Ai ni ma ta magana Jiniyo ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare.
Kai ma a zuba a fefe kenan.
A zuba a fefe, mai rabon ya faɗi ya faɗi, gudu babu tsoro, mu iyalan Mamman.
To wallahi masu kallon mu, kar ku bari wannan kallo ya biyo ka ya baku. Ku biyo mu ku zo ku ga wannan yaƙin da za a yi. Allah Ubangiji ya nuna mana da rai.
Sai Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya da mu lafiya, kuma in Allah ya yarda abin da muka zo nema ya mun samu.
To wallahi kar ku bari a baku labari, ku biyo mu.